To, saboda haka, kamar yadda na ce, da aka ba WHO, Ƙungiyar Lafiya ta Duniya, ta yi nazari sosai akan shi, shine sai ta ce to bari, dama suna da wani tsari da ake kira nomenclature na ainihin ƙwayoyin cututtuka, wanda zai zama kowace ta bambanta da wata, ba wata wadda za ta zo ta yi karo da wata. To shine suka yi amfani da wannan nazari ɗin, sai suka ba ta suna COVID-19. Co ɗin, CO yana nufin corona, VI yana nufin virus, D kuma ta ƙarshe tana nufin disease, wato cuta kenan. 19 shi kuma gutsurewa ne akan 2019, wato shekara ta 2019. To shine aka gutsure su gabaki ɗaya, shine ya koma ya zama COVID-19. To, saboda haka ainihin kaga kenan masu amfani da wani lokaci zaka ji mutane suna cewa ƙwayar cutar corona, coronavirus ko kuma COVID-19. To gaskiya wannan kuskure ne. Coronavirus suna da sunanta, sunanta shine SARS-CoV-2, shine ainihin sunanta wanda WHO ta bata. Sannan ita kuma ƙwayar cutar da take haddasawa ɗin, su ma cututtuka suna da nasu sunanaki, kowace tana da nata suna. To don haka ita kuma wannan sai aka bata suna COVID-19. To kaga COVID-19 yana maganan cuta ne, shi kuma SARS-CoV-2 shine ainihin yake maganan ita coronavirus ɗin, kamar yadda 'yan uwanta suke na SARS-CoV da kuma MERS-CoV wanda ne bayani a ɗazu. Da farko da ana kiranta nCoV, N ƙarama N, N ɗin tana nufin novel, wato sabuwa wadda aka gano, wadda da ba a santa ba. Dama duk da zarar an samu ta cuta, koyaushe ana makala mata wannan N ɗin, ma'ana novel, sabuwar ganowa. To amma ai yanzu tun da an riga an gano ta, kaga ta tashi kuma daga sabuwar ganowa. Don haka yanzu shi sa aka bata suna ainihin SARS-CoV-2. To don haka ita SARS-CoV-2 ɗin nan, kamar yadda na yi bayani a baya, a watan Disamba na shekara 2019 aka gano ta. Kuma ƙwayar cutar da take haddasa ta, COVID-19 shine sunan cutan, sannan shi kuma SARS-CoV-2 shine sunan ƙwayar cuta ɗin. To an gano ta ne daga wasu mutane da suka kamu da ita ƙwayar cutar, ta haddasa musu wannan cuta ɗin ta COVID-19, ta kawo musu matsala ta ciwon huhu, wato abin da ake ce ma pneumonia kenan. To saboda an riga an tabbata suna da pneumonia, kuma da aka auna su sai aka gano suna ɗauke da wannan cutan, kuma aka fitar da wannan cutan, aka bi hanyoyi na kimiyya aka tace ta, aka fitar da ita. Shine har aka je aka yi nazari sosai akan ta, har aka gano yadda ainihin tsarin halittanta yake. Shine aka gano genetic sequence nata, na sinadarin halittar gadonta na RNA ɗin kenan. To ɗazu na ɗan kawo maganan cewa tana da dangi. A cikin dangoga dama su ƙwayoyin cuta coronaviruses an kasa su wajen kashi huɗu. Akwai abin da ake ce ma alpha coronaviruses, akwai beta coronaviruses, akwai gamma coronaviruses. To haka haka group group ɗin nasu yake. To saboda haka ita wannan cutar ta coronavirus da ita da danginta dukansu suna ƙarƙashin wannan kaso na ɗaya daga cikin kasusuwa guda huɗu nan da nake magana a kansu, tana cikinsu. Kuma a watan January 2020 na wannan shekara ɗin ta 2020, to shine aka ƙara tantancewa, aka tabbatar da ita, har aka fitar da wannan sunannakin nata da nake magana. Saboda haka, kamar yadda muka sani, da ba a ɗauki abun da gaske ba, ma'ana kowa ya zura ido ne ya ga shin wannan cutar da gaske take, maganan da ƙasar China take yi cewa wannan cutar tana tsanani sosai da gaske ne kuwa, kuma shin wannan cutar za ta iya yaɗuwa a sauran ƙasashe ko ba za ta yaɗu ba? Don haka shi sa ƙasashe da yawa ba su shirya ba, kowa ya zura ido ya ga me ke faruwa kafin ma ya iya shiryawa da gasken gaske. Kaga sai zama kamar ta zo ma mutane da ba zata kenan. Ƙasashe, duk ƙasashe da yawa ba su shirya ba, ba su yi shirin gaske ba a kanta, ko ba haka ba? To shi yasa ya zama kamar ta ɗauki mutane, ta yi ma mutane ba zata kenan a ƙasashen duniya. Za ka ga ƙasashe, lokacin da China tana ta fama da wannan ƙwayar cuta ɗin, sai ake ta ganin kamar China ta gaza. Sannan kuma sai ake ta ganin ƙila wannan shine ma sanadiyan da zai yi sanadiyan tattalin arzikin ƙasar China ya ruguje da sauransu. Saboda irin matakan da China ta ɗauka, ganin cewa sai da ta yi bincike sosai A kanta. To, insha Allah za mu ci gaba daga inda na tsaya ɗin insha Allah.